Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Fatima.
She said her name is Fatima. Okay, ki magana da Hausa.
Fatima Lawali.
Shekaran ki nawa da haihuwa?
30.
Ke wani yare ne?
Babarbara ce.
Okay. Mun kama ki ne da laifin da muke tuhuman ki da shi. Kina haɗa kai da 'yan fashi da makami masu garkuwa da mutane, satan shanu da kuma sarrafar da bindiga da alshashi, watan kina transporting musu wayannan kayan miyagun kayan alshashi da bindiga zuwa wurare daban-daban. Kina ya ba mu labarin abin da ya faru?
Eh, zan ba da labarin abin da ya faru, ranka ya daɗe. Sama'ila ya aike ni.
Ok, ya aike ki daga ina ya aike ki?
Daga nan Zamfara zuwa Gada.
Daga Zamfara zuwa Gada, so nawa ya taɓa aikanki?
Na zo sau biyu.
A kowane tafiya an ya aike ki, nawa ake baki?
Tahiya farko an bani 50,000.
Tafiya na biyu fa?
30,000.
A zuwa ina yake aikanki, ina yake kai wannan alshashi din?
Ina ansowa da zuwa Gada, zuwa Ɗan Jibga, ga zuwa Ado Aliru, shugaban 'yan ta'adda.
To, bayan alshashin da muka kama ki da shi lokacin da za kika ɗauko su daga can dajin Dabagi a Sokoto, kika shigo da sunan jihar Zamfara za ki kai Ɗan Jibga, alshashi kwara guda nawa ne?
Kwara 1000 ba kwara tara.
1000 ba kwara tara. To, a ina kika sa su da za ki taho da su?
An baka ni su ga jikunoni, na shigo sai na rungumo su a gaba.
To, kina da wani bayani da za ki iya yi a game da wannan kama ki da muka yi, ko wani shawara da za ki bayar?
Eh, ina da wani bayani kuma ina da wani goyon baya ga gudunmuwa ta gare mu, gargaɗi, ina gargaɗi gare mu mata. Da aikin da na sani baya take. Wannan aiki na riga na yi ne da na sani baya take. Ina gargaɗi gare mu mata. Ba sana'a ba ce ta ƙwarai, muna ɗauka muna kai musu suna hana musulmi yan uwanmu zama lafiya, ana kakkashe su, wasu ana ji masu, wasu da iyalai, wani mata biyu, wani uku, wani huɗu, ba ka san iyakar iyali ba, kuma mu asa da niyyar kai masu mukamanta suna zuwa suna kashe jama'a. To ina.
Kina da miji yanzu?
Ina da miji.
Yaranki nawa?
8.
Kin kai shekara nawa kina wannan kasuwanci, kuma wane ne ya sa ki a ciki?
To Sama'ila ne ya sani a ciki, na yi zuwa biyu. Wanga ne an ka kama ni da na dawo.
Waye Sama'ila, me dangantakan ku da shi?
Dangantaka ta da shi ƙauna ta yake aure.
Shi mijinki sana'a me yake yi?
Ni mijina sana'a da yake yi, in kakata yana sayan tafasa yana zuwa Illela da Goriba.
Okay. A ina kuke da zama?
Ina nan ne a yamma ga Furfuri Bungudu.
Bungudu?
Eh.
Okay. Okay.
To ai aure ne na kai na haihuwa.
Wai kana da bindiga? Baka ita aka ta wace ce? Ta Maliki ce? Yana tare da barayin daji kuma sun sa shi a cikin wannan muguwar ta'ada ta fashin daji, sata da garkuwa da mutane da sata shanu. Ya yi magana cewa har da hannunsa shi kansa ya kashe mutum biyu domin ya iya harbin bindiga. Yana zaune a ƙauyen Tsamben Ɗan Colombo da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Yana tare da ɓarayin daji kuma sun sa shi a cikin wannan muguwar ta'ada ta fashin daji, sata da garkuwa da mutane da sata shanu. Ka san yaro baya ƙarya, ya yi bayani ya ce yana ƙarƙashin wani shugabansu wanda ake ce masa Maliki. Ya yi magana kuma za ku ji daga bakinsa cewa har da hannunsa shi kansa ya kashe mutum biyu domin ya iya harbin bindiga. Kuma abin takaici, abin al'ajabi, barayi sun yi amfani tare da shi an shiga garuruwa kamar irin su Malamawa, A nan ne ya ce ya kashe mutum biyu, aka saci shanu. An je da shi wani ƙauye ɗan Colombo, ƙauyensu kenan ma, inda aka saci shanu biyar a ciki, ya ce an ba shi naira 50,000. Duk zai mana bayani me ya yi da kuɗin. Haka Kukar Babangida ya ce nan ma an je da shi inda aka yi fashi aka saci shanu a wurin. Kuma ya magana ya ce ya iya bindiga, ya iya amfani da ita. Ya sunanka? Na'am? Shekarar ka nawa? To, me ya faru? Me aka ce ka yi? Ba abin da ka yi. An ce kuna tare da ɓarayi a daji? Ka yi bayani mana mu ji. Su ɓarayin daga garinku? To me kake musu a can? Kiwo. To an ce an jejje wurare da kai sata, da ina da ina aka je? Da ƙauyenku. A ƙauyenku an ce ka kashe mutum biyu, haka ne?
Buɗe baki ka yi magana, ba abin da za a yi.
Shanu da aka kora an ce an baka 50,000 a ciki, haka ne? Me ka siya? To me kai da kuɗin, zubar da su kai? Wa ka bawa? Wa ka bawa? Eh? Maliki. Shi ka bawa ya ajiye maka. Shi ne shugabanku? Yanzu ina yake? Wai kana da bindiga? Baka ita aka yi? Ta wace ce? Ta Maliki ce. To ya aka yi kai ka gudo? Ya aka yi ka fito daga daji? Laifi kai musu? Kai da kanka ka gudo? Ina ka je to da ka fito? Jibiya. To mutane suka ga ka dawo suka riƙe ka. 'Yan banga na Jibiya suka kama ka, suka kawo ka wurin 'yan sanda.
Ka iya harba bindiga ko?
Ya ce ma ya iya. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda muke gabatar da hole na nasarorin da Allah ya bamu a cikin wannan lokaci, musamman cikin wannan wata na Oktoba, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba PSC. Rundunar ta yi nasara ranar 11 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 1 tsakar dare, Bature ya ce da safe. Ɓarayin daji ɗauke da muggan makamai sun shiga wani gari da ake ce masa Sabon Sara a ƙaramar hukumar Matazu. Kuma lokacin da suka yi harbe-harbe suka kora dabbobin bayin Allah mutanen gari wanda ba su ji ba su gani ba. Dandanan Allah ya sa muka samu rahoto ofis ɗin area commander na Dutsin-Ma, kuma muka nemi haɗin kai da goyon bayan abokan aiki sojoji. Mun tunkari waɗannan ɓarayi kuma muka fafata da su, kuma Allah ya ba mu nasara, mun kashe da yawa daga cikin waɗannan ɓarayi a wannan artabu da muka yi. Sannan muka ƙwato dabbobin da waɗannan ɓarayi suka sace. Wannan ya faru ranar 11 satin da ya wuce kenan. Sannan mun yi nasara ranar 6 ga wata da misalin ƙarfe 11 na safe, mun kama wani Alhaji Arfat Lawal, ɗan shekara 50, wanda yake ƙauyen Ɗan Jibga da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Mun kama shi da waɗannan kayayyaki da kuke gani, banda waɗannan magungunan, generators ga su nan guda huɗu, da kuma tankuna na generators guda shida, shaƙe da man fetur wanda zai ɗauka ya kai wa 'yan uwansa 'yan ta'adda a cikin daji. Dubunsa ta cika kuma Allah ya sa mun kama shi. Sannan akwai wani shi ma wanda yake Bello Salisu, ɗan shekara 30, shi ma 'yan sandanmu da suke gudanar da sintiri akan wannan hanya sun kama shi da wani galan maƙe da man fetur, shi ma zai ɗauka ya cikin daji da shi. Suna nan a hannunmu kuma za ku yi hira da su domin ku ji dalilin da ya sa.